Me kuma kake so yanzu? Na zaci ka samu abin da kake so.
A'a, na dai samu ɗaya kuma ƙarami daga cikinsu. Yanzu saura babban.
Babban? Me kake nufi babban? In ka ce babban, me kake nufi kenan?
Yawwa. Ka san duk wata wawura da ake a gidan nan, idan aka tashi kaso kai kake ɗaukan babban kashi. Daga kai sai in charge Sambo, sai shi wannan rashin kila. To mai ɗaukar ƙaramin kashi a cikinku shine wannan mai raba mana abincin nan, kowa da kaga kun zama kuku huɗu kenan kuke mora komai.
Ba komai, za mu daina in Allah da ba za mu sake ɗaukar.
A'a, saboda me za a daina? Ai bai kamata a daina ba. A ci gaba da babura in ma dai so samu ne a ƙara, saboda yanzu kaga ai za a zama kamar mutum biyar ko ma shida haka.
Tunda wannan abin alkhairi da muka yi niyyar kullawa tsakanin Lukman da Ummi bisa dukkan alamu ba zai yiwu ba, shikenan sai a ba kowa dama ya fito da wanda yake so ya aura kawai. Alhamdulillah, na ji daɗi da Ummi ta samu wanda yake son take son sa tsakani da Allah. Haka ne Ummi? Kai kuma Lukman, ina dai wannan mawaƙiyar kake so ko? Wadda muryar ta karaɗe duk duniya. Kowane ƙato da earpiece a kunnen shi. Yana sauraron muryar ta ko? Ita kake so ko?
Amma wai daɗi da gaske ne idan ban yi abin da mahaifinsu mai buƙata ba za a aura min ita ba?
Ƙwarai da gaske. Ai hakan ya zame maka wajibi tun da kana son yarsa.
Gaskiya.
Kuma yi wa mahaifin mata biyayya ma ai abu ne wanda ya dace.
It can be possible.
Umma, don Allah ka kira bani da mahaifina. Wallahi na san addu'a ta ce ta dawo da shi. Kaf rayuwata babu abin da nake iyaka addu'ar Allah ya damun da mahaifina an gan shi da ido kafin na bar duniya. Umma kuma gashi ya dawo amma kin ƙi an san sa.
Maryam, kar ki ƙara yi min maganar mahaifinki, kin ji ko? Idan kuma kika kuma za ki rasa ni. Za ki rasa ni kwata-kwata.